أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta, Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take kawo muku. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna taya ɗaukacin al'ummar musulmi murna da waɗannan watanni na Allah subhanahu wa ta'ala, watanni na rahama, watanni na albarka, watanni na ibada da za su shigo. Farawa daga shi wannan wata mai albarka da zai shigo insha Allahu kurkusa, wato watan Rajab, watan Allah, watan falala da rahama. Muna taya ɗaukacin al'ummar musulmi murna da zuwan waɗannan watanni, har wala yau watan Sha'aban da Ramadan. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon bautansa a cikin waɗannan watanni masu albarka. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu a cikin wannan shiri naku na yau. Akramukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, Malam Shamsu.
Muna muku barka da zuwa a wannan muhalli naku mai albarka.
To barka ka dai, Malam Shamsu.
Gafarta mala, asalin maudu'in mu na yaƙin Ahzab da muhimman abubuwan da suka faru a cikin wannan yaƙi din mai albarka. Muna fata su malam za su ɗora ma masu kallon mu tare da mu daga inda suka tsaya a zaman da ya gabata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda Malam Shamsu ya ambata, muna magana akan abin da yake da alaka da yaƙin Ahzab ne, wanda mun zo maganar hali da al'umman musulmi suka samu kansu, kamar yadda Alkur'ani mai girma ya raba su. Wannan da muna da hali ɗin waɗanda suka ji tsoro, da za a misalta tsoron da ya kai zukata sun kai zuwa ga hanajir in sahha ta'bir, da kuma hali da munafukai da masu cuta a zuciya suka samu kansu, da kuma halin da muminai suka samu kansu. Wanda mun yi ishara da nuni da cewa akwai muminai da suka tsaya ko gezau, wanda kuma Alkur'ani mai girma ya siffanta su da cewa a lokacin da suka ga waɗannan rundunoni ɗin, ba abin da ya ƙara musu illa imani, da kuma cewa wannan abin da yake auku shine da abin da Allah subhanahu wa ta'ala da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi suka yi alkawari. Wanda mun zo maganar waɗanda suka ji tsoro. Ita kanta ayar da take ishara na waɗanda suka ji tsoro tana ishara da nuni da cewa ba duka al'umman musulmi ne suka ji tsoro ba. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da yake cewa balagatul qulubu alhanajira wa tuzannuna billahi zununa, a lokacin yake cewa hunalika tuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. Wanda muka tsaya, ba ina so in shiga bahasi da yake da alaka da kila abubuwan da ayar take ɗauke da shi da zan zurfafa da ya fi dacewa da bahasi na malamai da ɗalibai. Wala akwai muka kalli aya ɗin, za mu ga tana da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da wani salo a nan. A lokacin da yake sifanta waɗanda suka ji tsoro da har ya zama cewa zukata sun kai ya zuwa ga hanajir, sun munana ma Allah subhanahu wa ta'ala zato, sai yake cewa hunalika ibtuliyal mu'minuna.
Sakamakon wannan tsoron da suka ji da munana ma Allah subhanahu wa ta'ala zato da suka yi, sai ya zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabe muminai.
Na'am.
Wa zilzilu zilzalan shadida, aka girgiza muminan girgizawa. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ce mana waɗannan fa da suka ji tsoro har zukatansu suka kai ya zuwa ga makogwaro, in sa hatta ibir, ban san jam'in makogwaro ba.
Sahirin makogwarai muke cewa.
To makogarai malancin su suka munana ma Allah zato. A lokacin da aka samu sun kai wannan, to a wannan lokacin sai aka jarabi muminai. Wanda abu na farko da yake tabbatar da wannan bayanin da nake yi, imani ba zai taɓa haɗuwa da munana ma Allah zato ba.
Na'am.
Wanda yana nuna waɗanda suka munana ma Allah zato ba fa su ne waɗannan muminan ba. Walla wani irin mumini ne kuma yana cikin halin imani kuma yana munana ma Allah subhanahu wa ta'ala zato.
Na'am.
Imani da munana ma Allah zato ba su haɗuwa. Waɗanda suka ji tsoron da waɗanda suka munana ma Allah zato ba fa su ne waɗannan da aka jaraba ba. Jarabawa, wace irin jarabawa aka yi musu? Shine nauyi ya hau kansu, wanda za mu zo mu ƙara yin bayani. Abu na biyu da yake bayyana wannan abin da na ambata shine Allah yi amfani da lamiri na ga'ibi. Wannan ɗalibai da malamai za su fi gane me nake so in ci. Bai ce a wannan lokacin aka jarabe ku ba. La, sai ya ce a wannan lokacin aka jarabe muminai. Wanda yana ishara da nuni da cewa masu munana ma Allah zato daban, waɗanda aka jaraba daban. Wannan kuma shine abin da zancen Allah yake ƙarfafawa na cewa walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. Wannan waɗannan muminan dai da lokacin da suka ga Ahzab suka ce wannan shine abin da Allah da ma'aiki suke mana alƙawari, Allah yake cewa su muka jaraba. Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da kalmar mun jarabta su kuma mun girgiza su girgizawa? Saboda nauyin yaƙin kacokar ya koma a kansu ne.
Na'am.
Zai zama nauyi ɗin yaƙi ɗin a kansu ya rataya. Da gaske Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muminai alƙawarin nasara. Amma wannan baya ishara da nuni da cewa muminai ba buƙatar su motsa su yi nasa aiki. Da'iman wa abadan fil a'ammil agalab, Allah subhanahu wa ta'ala, in ban ce ko da yaushe ba, yana ba muminai, yana kawo ma muminai ɗauki ne bayan sun gama nasa aiki. Wannan yasa har a wannan yaƙin Ahzab ɗin, yaushe Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ɗauki? Bayan muminai sun riga sun gama yin abin da za su iya yi.
Na'am.
Wannan shi yasa na yi ta faɗa miraran wata kiraran, ba da mu'ujiza aka yi yaƙi ɗin ba. Wanda da gaske ba ana cewa Allah bai kawo musu ɗauki ba. La an akwai ɗaukin Allah a ciki, akwai taimakon Allah a ciki, akwai abubuwan da sun saba ma al'ada da aka suka uku. Amma yaushe? Bayan al'ummar musulmi ɗin sun gama menene? Sauke nauyinsu.
Na'am.
Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala da ya ma al'ummar musulmi alƙawarin nasara, wannan baya nuni da cewa wai shikenan kawai nasara za ta zo ba tare da an samu waɗanda za su yi aiki ba. La, dole sai an samu waɗanda suka jure, suka dake, suka tsaya, suka kyautata ma Allah zato, suka yi amfani da hanyoyi na zahiri da matakai na zahiri. Daga baya sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya zama cewa ya kawo nasarar shi.
Na'am.
Wanda mun yi ishara da nuni, lissafi na hankali yana nuna cewa muminan nan da suka tsaya dole ya zama cewa sun kai wani adadi, ko da a farkon al'amari ne da farkon yaƙi, yanda za su iya karɓar tsare-tsaren da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsara.
Na'am.
Wanda nan gaba in zan yi bayanin tsare-tsaren zai ƙara bayyana. Ƙa'ida da lissafin hankali yana nuna cewa tunda ma'aiki ya yi tsare-tsare na lissafi na zahiri da matakai da ya ɗauka, dole ya zama muminai da za su iya yin wannan aiki sun kai wannan adadi ɗin, ko da ko a farkon yaƙi ne.
Musamman ma da ya zama a bayanan da na yi a baya, kamar yadda nan gaba zan zo in dunkula bayanan guri ɗaya, akwai abubuwan da a farkon yaƙi ba su auku ba, ana cikin yaƙin suka auku, wanda kuma yana cikin abin da ya sabbaba jarabawa da firgiki da duk abubuwan da suka auku, wanda nan gaba zan yi ishara da nuni akai. Wannan a dunkule. Saboda haka lissafi bisa la'akari da ayoyin Alkur'ani da kuma lissafi na nasoshi da tarihi suka kawo da kuma matakai da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauka na gudanarwa, yana hukunta cewa dole mu yarda da cewa a farkon al'amari muminan da za su iya ba da gudunmuwa, sawa'un mumine ne a daraja ta farko ko mumine ne da wala Allah sun ji tsoro a farko, daga baya suka tsoron ya gushe, dole ya zama cewa akwai waɗannan adadin da za su iya yin wannan aiki ɗin. Abu na farko wanda yanzu za mu yi ƙoƙari ya zama mu dunkula bahasin mu shiga cewa ya yaƙin ya kasance. Mushrikan Makka sun zo sun kewaye al'ummar musulmai, kuma sun sanya su abin da kamar ake in sa hatta ibir ba shiga ba fita in sa hatta ibir. Mun yi ishara da nuni da cewa yanayi ne da na yunwa, da kuma wasu ruwayoyin suna nuna yanayi ne na tsananin sanyi da ake yi a wannan lokaci din. Ga kuma rabe-raben da al'umman musulmi suka samu kansu. Wannan muddar da mushrikan Makka suka ɗauka suna kewaye da al'umman musulmi, mudda ce da malamai a bisa al'ada da ɗabi'arsu sun kai ruwa rana a kai. Wasu malaman suke cewa a kwana 15 aka yi ana kewaye da su, su suka ce kwana 20, su suka ce ya fafi kwana 20, su suka ce wata ɗaya, su suka ce la bai kai wata ba, kusa da wata ne, wasu suka ce 29, wasu suka ce 27, wasu suka ce la, ku daina maganar 27 fa, ku fara maganar wata da abin da ya menene ya wuce wata. Wanda wani ba'alin malamai sun tafi akan cewa lalle fa yayi wata fa, sun kawo dalilansu, ya fi wata fa wannan kewayewar da aka yi. Mun yi ishara da nuni da cewa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sa an gina rami. Ƙa'ida ta hankali tana hukunta cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gina ramin nan da surar da yana da ƙarfin da samun tasgaro da za a iya tsallakowa a ciki ta wahala. Iya abin da lokaci zai iya ba su na yin aiki su gina shi da surar da yana da wahala a ce wani ya iya tsallako shi cikin sauƙi. Wanda dalilai yana nuna cewa iya abin da zai iya yiwuwa a gina ramin nan da surar da ba a bar wata mafaka ba, wata kafa da mushrikan nan za su iya tsallakowa da wannan surar, uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya gina wannan rami ɗin, ya ba da umarnin al'umman musulmi su gina wannan rami.
Tare da shi, tun da
Tare da shi, shine jagaba, shi ya fara bugawa aiki ɗin kamar yadda muka yi ishara. Illa kawai a nan wani zai ce to ya aka yi su Amru suka iya tsallaka rami ɗin wannan? Nan gaba zan zo magana a kan shi a hankali a hankali.
Su malam sun yi amfani da kalman jam'i, su Amru, bayan Amru akwai wanda ya
Dama ba mutum ɗaya ya tsallako ba, mutane ne da suna da ɗan dama gaskiya waɗanda suka tsallako ba.
Illa Amru ya fi shahara wala.
Amru ya fi shahara, ai zai zama kashe shi ɗin ya taimaka shi kan shi gurin yana ɗaya daga cikin awamil da dalilan da ya sa al'ummar musulmi suka ci nasara a yaƙin Khandaq. Wannan yasa shi ma Imam Ali alaihi salam ya faɗa. Wanda nan gaba za mu zo mu yi ishara da nuni, musamman da ya zama ai ba an haɗu an yi yaƙin ba ne, kamar yadda zai bayyana a hankali a hankali. Wani a bisa la'akari da cewa ƙa'ida ta farko, hankali yana hukunta cewa ma'aiki iya abin da lokaci zai bashi ya sa a gina ramin nan tare da shi, a gina rami da surar da baya da sauƙi mushrikan nan su iya tsallakowa. Wannan shine hukunci na hankali. Saboda haka an gina ramin nan da surar da Iya abin da lokaci zai iya badawa da kammalalliyar surar da ba a ban mishi taskaro ba, wanda zai zama cewa wani ya iya shigowa da cikin sauƙi. Guraren da kuma ya zama ba a gina ramin ba, to akwai yanayi na ɗabi'a da abubuwa na yau da kullun da za su iya hana mutum ya tsallako a wannan guri ɗin.
Na'am.
Wani abu na farko. Abu na biyu shine cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya zama abin da yake da alaƙa da tsaron rami ɗin da tsaron cikin garin Madina ɗin da duk wani abu da yake da alaƙa da kai da shi, ya zama ya samar da tsari mai kyau wanda zai zama cewa bai ba makiya musulunci dama da za su iya zuwa su kawo ma al'ummar musulmi harin da zai girgiza al'ummar musulmi. Wannan yasa a Sayyid Murtada Al'amuli yake cewa bincike yana nuna cewa akwai abubuwa guda bakwai da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mai da hankalin shi ya zuwa gare su. Abu na farko, abin da ya kira da markazul qiyada, cibiyar juya al'amura da shugabancin wannan yaƙi.
Gurfatul amaliya da tabirin yau kenan.
Eto, za a iya kiran shi da wannan ɗakin amaliya ɗin yadda ka kira shi.
Na'am.
Abu na biyu, sojojin al'ummar musulmi. Abu na uku, wannan handak ɗin da wannan rami ɗin da aka gina. Abu na biyar, sama motsi, duk wani motsi da mushirikan Makka za su yi, ya zama al'ummar musulmai suna kula da shi. Abu na shidda, yare da mata. A sama musu wani guri da muhalli da ya kyautu da dacewa da ba zai ba Banu Ƙuraiza da mushirikan Makka daman su iya kai musu hari, saboda kai musu hari yana nuna cewa za a ɗauke ma mayaƙan al'ummar musulmi hankali gurin kai ma menene mata da yara ɗauki.
Kai musu ɗauki.
Abu na bakwai shine ƙofofin da ma'aiki ya yi ma shi ramin handak ɗin, ya zama an kula da su, an sa masu gadi ta yadda ba zai makiya ba za su samu damar iya tsallako waɗannan guri ɗin ba.
Na'am.
Wani a dunkule abubuwan da malamai a makarantar mu suka yi ishara da nuni, ɗaya daga cikin wanda ya ba wannan abubuwan muhimmanci akwai shi Sayyid Murtada Al'amuli, wanda bisa lissafi na hankali yana hukunta cewa ma'aiki ya yi wani tsari da ba zai ba mushrikan Makka dama ba da Yahudawan Banu Ƙuraiza dama ba na su iya samar da wani abu da zai hargitsa ma al'umman musulmi lissafi ba. Ya zama al'amarin gudanar da yaƙi ɗin kacokar da abin da ake zato da tsammanin zai iya aukuwa duka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sama mishi da halli da ya kyautu da dacewa da shi. Wanda tun daga wannan bayanan da malaman tarihi suke kawowa zai ƙara ƙarfafa abin da dai na ta faɗa cewa ba mu'ujiza ce ta sa aka ci nasara a yaƙin Ahzab ba. Ba ana cewa mu'ujiza ba, ba ana cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai kawo ɗauki ba. La, wannan wani abu ne musallam tunda aya alƙur'ani ce cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ɗauki. Amma yanda nassoshi na tarihin yaƙin Ahzab ɗin suna tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ɗauki. Abu na farko shine salon da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauka akan waɗanda za su yi gadin waɗannan ƙofofi ɗin na Khandaq ɗin, wanda mun yi ishara da nuni a zaman da a zamanmakin da suka gabata, salon da ma'aiki ya ɗauka na ya zama cewa an sama ƙabilu mabambanta waɗanda kuma a tsakaninsu akwai gasa a ciki gurin menene, gurin gadin waɗannan ƙofofi ɗin.
Na'am.
Mun yi ishara da nuni menene hikimar yin wannan a bahasin da ya gabata. Daga ciki shine masu tsaro, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samar da masu kai da kawo.
A cikin Madina ɗin da kuma tsakanin kila rami da Madinar da gefofin rami ɗin, da surar da ba za ka ce masu kai da kawon suna da wani guri ayyananne da a nan ne suke kai da kawonsu ba. Saboda wani lokaci in aka ce akwai wani guri ayyananne da masu kai da kawon suke kai da kawansu, ko kuma zamani da lokaci da a wannan lokacin suke kawowa, wannan yana nuna makiya za su iya lissafawa su ce masu kai da kawon nan a cikin al'ummar musulmi iya guri kaza suke tsayawa. Wannan yana nuna in za su kai hari ɗin nan, to su kai wasu gurare da menene ba wannan ba. In akwai wani zamani ayyananne da shi ne suke kai da kawon, ya zama sai su lissafa da zamanin da ba sa wannan kai da kawon. Wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ƙoƙarin ya sa masu kai da kawon masu ya zama ba su da wani lokaci ayyananne da za a ce a lokacin ne za a gansu ko ba za a gansu ba. Kamar ba wani guri ayyananne da za a ce wannan gurin ne suke zuwa, ba sa zuwa wancan guri ɗin. Wannan zai taimaka ya hargitsa ma makiya da mushrikan Makka lissafin cewa to in suna so su kai ta ina za su iya samun dama su iya kaiwa ga sun tsallaka wannan rami ɗin.
Na'am.
Daga cikin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda mun yi ishara da nuni a kai, cewa ya samu guri da akwai tsaro maɗaukaki, yana da kariya, wanda aka aje mata da yara. Mata da yara ɗabi'ar a bar su a iya kawo musu hari, a ɗabi'a in an kawo musu hari in dai ba a yi wani tsari ba, wannan yana nuna kawai harguwa za a fara yi da neman taimako. Wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sama musu guri da ya kyautu da dacewa wanda yana da kariya. Wani abu na farko. Abu na biyu, ya ba su ka'ida a hannunsu cewa bisa ƙaddarawa da fardin wani abu zai auku, kila a samu wani ya iya tsallakowa ya kawo gurinku, to ba kwa buƙatar fa ku tsaya jiyar neman a kawo muku taimako. Idan daidai lokacin da wani ya iya kawo ɗaukin, akwai al'umman musulmi kila sun zo a gurin masu ya kai da kawo da za su iya kawo taimako, wannan nurun ala nur. Amma babu su, to ƙa'ida ba shine ku zo ku ce a bari a samu wani yaro a tura shi ba, kila ya je ya kawo ɗauki, ya gaya musu fa an kawo hari, ko kila a yi harguwa ko a yi la ilaha illallah ko wani abu da yake kama da wannan. La, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kawai yake cewa a daidai wannan lokacin ku ɗauki matakin da ya kyautu da dacewa da za ku yi ta'amuli da gogayya da wannan yanayi din. Ba ba shine yanzu ku tsaya kuna jiran a kawo muku taimako ba.
To kuwa kan kuma fita.
Kowa kan ku mafita. Mafitan nan shine a yi ihu, a gudu, a yi milala. Yanzu ku ɗauki aikin menene?
Kariya kai.
Kariya kai. Wanda kuma malaman suna faɗa akwai baya yahudan da ya rinka kai da kawo, da matan suka ga ba su aminta da shi ba, suka yi ta'amuli da shi mu'amalar da ta kyauta da dacewa da shi a wannan lokaci din. Wannan wani abu ne da zai zama cewa ta wannan ɓarayin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauki matakin ba su kariya. Idan kuma an samu bisa ƙaddarawa wani abu ya auku wanda ba wani namijin da zai kawo ɗauki, to a wannan lokaci su yi mu'amala da shi mu'amalar da ta dace da abin da ya auku. Kar su tsaya jiran a kawo musu ɗauki da taimako, ba kuma harguwa za a yi ba. La, a yi mu'amala da wannan abin mu'amalar da ta dace da shi, zama cewa da kansu su warware menene matsalar.
Na'am. Matsala.
Sai abin da yake da alaka da sojojin al'ummar musulmi da abin da yake da alaka da kulawa da shi, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan yaƙi din ya ba Imam Ali alaihi salam wannan aiki din. Saboda wani mauƙifi ne, wani guri ne da yana da buƙatar wani namijin gaske da shi zai tsayu da wannan kulawa din, musamman ma bisa la'akari da tuta tana hannun shi.
Na'am.
Wanda kuma galaba akan wanda yake ɗauke da tuta ka annahu a wancan zamanin yana ishara da nuni da to waɗanda ake yaƙa ɗin, to an fara cin nasara a kansu. In baka ce ga baki ɗaya, yana mafi ƙaranci ka ce yana ƙara ma masu yaƙar su ƙarfi.
Ƙarfi.
So ba da tuta ɗin yana da buƙatar wani mutum tsayayye Da zai zama tuta ta asasi ta asali tana hannun shi. Ƙari a kai, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar ma Imam Ali alaihi salam nauyin la'akari da kuma sojojin makiya ɗin. Ba iya kula da na al'umman musulmi ba, la hadda menene abin da yake da alaƙa da motsi da harrakawar waɗanda suka zo yaƙa al'umman musulmai, ma'ana su mushrikan Makka da Yahudawan Banu Quraiza. Wannan yasa kuma da su Amru suka tsallako, kafin a fara maganar yaƙar waɗanda suka tsallako, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ƙoƙarin a fara warware matsalar taya aka yi suka iya tsallakowa ne. Idan akwai wata mafaka ce da aka bari da suka tsallako, to Imam Ali alaihi salam ya yi mu'amala da ita, mu'amalar da an warware ta, ba magana wani ya sake tsallakowa. Sai ya zama yanzu me yake gaban al'ummar musulmi? Mu'amala da gogayya da waɗanda sun riga sun tsallako. Tashin farko akwai buƙata a rufe hanyar da suka tsallako fa, sannan a zo a fara magana menene ya za a yi gogayya da mu'amala da su. Wani a dunkule za mu iya cewa wani ba'ali da salallaki da za mu iya cewa malaman tarihi sun yi ishara da cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauki matakan da na farko zai taimaka gurin cin nasara a yaƙi ɗin. Kamar yadda muka ambata, insafi ɗaya daga cikin ƙashin bayan cin nasara, ko ka ce ƙashin bayan cin nasara na haƙiƙani na yaƙin Ahzab, shine matakan da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauka.
Na'am, gafarta malam, insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai su malam su daga inda suka tsaya insha Allah.
Insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tattaunawa ne akan yaƙin Ahzab da muhimman abubuwan da suka faru a ciki. Muna fatar kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramakumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka dai, Malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su yi ɗora daga inda suka tsaya.
To Malam Shamsu, bayan mun gama magana akan abin da yake da alaƙa da matakai da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauka, wanda kuma kamar yadda muka saba a al'ada muka faɗa, nakan ɗan juyo mu kalli kanmu. Wannan me yake ishara da nuni? Wannan yana nuna za ka iya cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samar da tsari kammalalle wanda ma damar sahabbai sun ba da haɗin kai, to zai tabbatar da duk wani abu da zai biyo baya to za a yi menene kyakkyawar mu'amala da shi. Wanda yake nuna muna da buƙatar mu tsara abubuwanmu, so muna da buƙatar lissafi gaba da baya akan abin da zai je ya dawo. Ba kuma iya a tafiya ta al'umma ba, la har tafiyar mu ta ɗaiɗaikun mutane, gidajenmu da yana da buƙatar ya zama muna da lissafi in abu kaza ya auku ga yanda za a yi da shi. Wanda ma al'asafi shadid yana cikin abin da Malam Bahaushe in ka kalle shi da rayuwar shi ka ƙiyasta shi da sauran al'ummu, za ka ce Malam Bahaushe baya da shi. A rayuwar Malam Bahaushe ka annahu ka ce komai a bisa ƙaddara yake tafiya. Ƙalla in ba wanda ya aje wannan al'adar ba, na cewa a Hausawa babu bala, alhamdulillah a Hausawa muna da su kasu, amma dai bi shakalin am in ka kalli al'adar Malam Bahaushe ba wai al'ada ba ce ta in kaza ya auku kaza ba ne. La mafi yawa a rayuwarmu in ma mun yi in ya auku in ne, to za ka ga muna kallon wani ɗan lokaci ne iyakantacce, ba ma hangen nesa na shekaru masu yawan gaske cewa me zai auku. Wannan badihi ne a rayuwar Malam Bahaushe. Wani darasi za mu ɗauka a wannan yaƙin Ahzab ɗin? Irin yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gudanar da komai akan asasin lissafi, in kaza ya auku kaza ne. Wanda yake nuna cewa lissafi a rayuwa da tsari a rayuwa wani abu ne da musulunci ya kawo shi.
Wannan yasa Imam Sadiq alaihi salam yake cewa rabin addini da rabin imani shine menene? Lissafi da tsari. Wato ƙa'ida ta farko, kana ganin tsari za ka ce Allah sarki, kaga wani mumini mai tsari. Sai in ta bayyana mai tsarin nan ba mumini ba ne, sai ka ce Allah sarki, abin ban mamaki, ga tsari amma ba mumini ya yi shi ba. In ka ga rashin tsari, ka'ida shine mai tsarin nan ba mumini ba ne. Sai in ta bayyana mumini ne fa yi rashin tsari, sai ka ce Allah sarki, mumini gashi kuma menene? Babu tsari. Wannan wani abu ne da muna da buƙatar shi a rayuwarmu mu lissafa kuma wasu abubuwan da muke fama a matsaloli na rayuwa. Alhaqqu wal insafu, da yawansu suna komawa ya zuwa ga wani lokaci rashin menene? Lissafi da tsarinmu. Da wanda akwai hanyoyi da in muka tsara, ko da ba mu warware ga baki ɗaya ba matsalolin, la aƙalla za mu iya rage musu menene? Ƙarfi. Wannan tilkal amsal na darabu halin nasu. Muhimmi bayan wannan tsari ɗin, sai maganar ya yaƙin nan ya kasance tsakanin mushrikan Makka da al'umman musulmi. Sakamakon wannan rami ɗin, khandak ɗin da al'umman musulmi suka gina, da kuma hanyoyi na da za a iya shiga garin Madina, yawa mushrikan Makka a wahala. Wannan yasa zai rage ƙarfi da yanda mushrikan Makka suka so su yi yaƙin Ahzab ɗin. Wannan yasa har a wasiƙar ƙarshe da Abu Sufyanu ya rubuta ma ma'aiki na za su kwashe kayansu su koma, ɗaya daga ciki ya ce ka a mamaye mu da mun tarar da rami da ba mu yi lissafi a kan shi ba. Wannan ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi da yana ba shi ansa ya ce wannan yana daga cikin abin da Allah ya sanar da ni saboda ya bakanta muku da ire-iren ku rayuwa, ya bakanta ma rayuwarku da ire-iren ku a kanmu. Wanda yake ƙarfafa kira'ar da muka yi cewa ma'aiki shi fa ya ce a gina wannan ramin, wanda Imam Ali alaihi salam shi ma ya faɗa ma'aiki ya ba da shawara a gina rami din. Wanda mun faɗa aikin Salmanu shine ya ƙarfafa wannan abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da shawara, saboda ƙarfafawa shi tana da rawa da zai taka, musamman ya fito daga ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashe a wancan lokacin da ana lissafa su a su ne manyan ƙasashe da suka ci gaba a al'amura da yawa. Ɗaya daga ciki akwai menene? Yaƙi. Sannan yanzu shi zai gaya ma al'umman musulmi ya ya kamata, me fa'idojin ramin, ba akan asasin nazariya ba, la wani abu ne da a Farisa a wannan lokacin suna yi. Wannan shine rawar da Salmanu ya taka. Muhimmi, wannan ramin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da shawara, Salmanu ya ƙarfafa, sauran al'umman musulmi suka wafaka, ya sa mushrikan Makka suna ya canza akalan yaƙi ɗin gabaki ɗaya. Wannan ya sa yaƙi ɗin sai ya zama ya zo da sauƙi yin safi. Wannan sai ya zama mushrikan Makka suna da buƙatar su canza salon yaƙi ɗin. Wannan ya sa wani lokaci rundunar Abu Sufyanu da zai jagorance ta ya zo da ƙoƙarin kawo hari, wani lokaci Khalid ibn Walid, wani lokaci Amr ibn al-As, wani lokaci Ikrama ibn Abi Jahal. Haka suka rinka caccanzawa da manya-manyan shugabannin mushrikan Makka, da yau wane zai je ya yi ƙoƙarin kai hari, gobe wane zai yi ƙoƙarin ya je ya kai hari. Wannan sai ya zama duk lokacin da ya zama cewa sun yi wannan ƙoƙari ɗin na kawo hari, al'umman musulmi za su yi ƙoƙari da kibiya da duwatsu su menene? Su mai da su. Tunda wannan ramin da aka samar ya taimaka, in suka kusanto rami ɗin, wannan yana da sauƙi a harba musu kibiya da duwatsu da abubuwan da za su iya katanganke su ga zuwa. Wanda za ka iya cewa mafi yawa yaƙin Ahzabu, kwanakin yaƙin da aka yi mafi yawa a wannan halin ya kasance. Hali ne da ya kasance mafi yawa a suna ƙoƙarin tsallakowa, al'umman musulmi suna ƙoƙarin maida su. Illa akwai wani abu da ya auku da shi ya canza lissafi. Daidai wannan lokacin da suna ƙoƙarin a tsallakowar, Banu Ƙuraiza suka warware alkawarinsu da muka yi ishara da nuni a kai. Tunda su mushrikan Makkan suna kawo ma al'umman musulmi hari, Ta yammaci, ta garbu.
Na'am.
Banu Ƙuraiza su kuma suna ta gabas ne, suna sharƙu ne. Warware alkawarin Banu Ƙuraiza sai ya canza menene yanzu halin yaƙi ya yake ciki. Wannan na farko. Na biyu, ɗaya daga cikin abin da ya ƙara zafin al'amarin, ba kawai Banu Ƙuraiza sun warware alkawari ba, tunda ana cikin hisar ɗin suka warware alkawari. Babban abin da ya ƙara ma al'amarin zafi, suka yanke hukunci yanzu za su kai ma al'umman musulmi hari. Tunda warware alkawari daban, da kuma yanzu sun yi tasmimi da yanke hukuncin cewa za su kawo menene?
Hari.
Hari. Wannan yasa lazimi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mafi ƙarfin yaƙi ɗin ya mai da shi ɓangaren gabasci. Me yasa? Saboda za ka iya cewa Banu Ƙuraiza 'yan Madina ne, sun san Madina sani. Saboda haka in akwai wata ɓarauniyar hanya da za a iya shigowa wanda mushrikan Makka su ba zai yi su santa ba, Banu Ƙuraiza yana da sauƙi menene su santa.
Na'am.
Kamar yadda munafukan cikin gida in za su ba da sata amsa, su iya ba Banu Ƙuraiza ɗan ƙaramar sata amsar da ba a iya ganewa ba, su gane me suke nufi, yana da sauƙi akan menene mushrikan Makka. Wannan niyya da azamar da Banu Ƙuraiza suka yi na za su kai hari, wasu ruwayoyin tarihin suna ce sun ce ma Ƙuraishawa kawai ku tsaya mu za mu yi wannan aiki ɗin, to ya hargitsa lissafi a cikin al'umman musulmi.
Na'am.
Wanda wasu malamai suka kira shi a wannan lokaci bala'i ya kai bala'i. Wannan babu laifi ya zama na haska abin da ya zo a ruwayoyi a duniyar 'yan uwanmu a sunna, saboda ya zama abin da nake so in bayyana nan gaba, musamman da rawar da Imam Ali alaihi salam ya taka, ya zama ta ƙara bayyana.
Na'am.
Kafin nan, kafin mu je, za ku masu haskawa za su ɗauke muna. Kafin nan muka kalli ayoyin Alƙur'ani. Ayoyin Alƙur'ani shi da kanshi ya ba mu labarin cewa tsoro ya kai tsoro, kuma nauyi na yaƙi ɗin a wannan lokacin ya zuba akan al'ummar musulmi. Daga cikin abin da Alƙur'ani yake gaya mana cewa fa akwai waɗanda sun juya baya ba. Walaƙad kanu ahadullaha min qablu la yuwalluna menene al'adbara. Sun yi alkawarin cewa lalle ba za su juya baya ba, amma ƙarshe da bala'i ya yi bala'i sai aka juya baya. Wannan juya baya ɗin a bisa ɗabi'a musamman na waɗanda suke tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai taimaka ma mushrikan Makka gurin ya ba su dama da haɗin goyon bayan munafukai su Amru su iya menene tsallakowa.
Na'am. Tsallakowa.
Ba wai an yi ramin ba ne da surar da su Amru suka samu wani faraga suka tsallako bala. Wannan tsoron da aka ji da masu nema ma kansu mafita da suka nema da ba ita ta dace a wannan lokacin ba, da haɗin kan munafukan cikin gida aka ba su Amru sata amsa gurin da za su iya tsallakowa. Wannan yasa suna tsallakowa. Nan gaba zan kawo ƙara'in masu tabbatar da wannan ƙira'a ɗin. Wannan yasa suna tsallakowa, ma'aiki yake ce ma Imam Ali alaihi salam a gano ya aka yi suka tsallako. Su ya zama an warware matsala. In aka tsaida wannan zai ba da damar yanzu za a fuskanci waɗannan da suka iya tsallakowa.
Na'am.
Amma muka kalli ruwayoyi da malaman sunna suka inganta da suke bayyana wannan hala ɗin, za a taimaka a haska mana wannan ruwaya ɗin. Ruwaya mai namba 10,150, masu haskawa za su taimaka, daga Ibn Umar ne. Yake cewa ba'athani khali Uthman ibn Maz'un li abihi bilhafin فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فاستأذنته وهو بالخندق فأذن لي وقال من لقيت فقل لهم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمركم أن ترجعوا، وكان ذلك في برد شديد، فخرجت ولقيت الناس فقلت لهم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمركم أن ترجعوا. قال فوالله ما عطف علي منهم اثنان أو واحد. رواه الطبراني في الكبير والأوسط ورجاله رجال صحيح. Ibn Umar yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan Khali Usman ibn Mas'ud ya aike ni, sai na je na nemi izini a gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Yana a Khandak. Ma'aiki sai ya bani dama, sai yake cewa duk wanda ka haɗu da shi ka gaya mishi menene ina umurta shi da ya dawo. Wa kana zalika fi bardin shadidan, ana yanayi na sanyi mai tsanani, wanda mun yi ishara ga yunwa, ga shi an kewaye su, Banu Quraiza sun warware alkawari, ga tsananin menene sanyi. Fa kharajtu, shi na fita na haɗu da wani mutane, gungu na mutane, sai nake ce musu ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce fa ku koma fa. Ce ba a samu la mutum biyu wa la mutum ɗaya a cikinsu waɗanda suka yi mu'amala da ni mu'amalar suna shirye da su menene koma. Gangaren Alhaithami yake cewa Ɗabarani ya fitar da shi a Kabiru da Ausatu, mazajen shi mazaje ne da suke zuwa a ingantacciyar ruwaya. Wana ina ya zo Majma'u Zawa'id wa Manba'ul Fawaid na gangaren ne a Haithami, wafatinsa shekara ta 807, ta hakikin Husamuddin Qudsi ne, bugun Maktabatul Qudsi ne Alqahira shekara ta 1414, wanda ya daidai da 1994 miladiya. Littafin na da juzi'i 10, juzi'i na 6, shafi na 135. Wannan kaga yana tsawarawa cewa ta kai ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa a gaya ma mutane su fa dawo, amma mutane sun ƙi menene ta'amuli da gogayya da wannan umarnin. Ba kawai ma'aiki yana cewa a gaya musu ba, ma'aiki yana cewa ka ce na umarce su da su dawo. Da wani lokaci ya bambanta da a ce wani an ce ka koma fa, da a ce ma'aiki yana umurta da a koma. Ruwayar me yake cewa mai ruwayar? Ma'aiki yake ce mai shi ka gaya musu na umarce su da a dawo.
Da tabirin ku malamai amne maulawi ba irshadi ba.
Wannan na nuna wajibi ne menene ya zama cewa sun koma.
Na'am.
Mai ruwaya na gaba Huzaifa, ruwaya ta 10,154 a daidai shi littafin da muka karanta. Yake cewa annan nasa tafarraqu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lailatul Ahzab falam yabqa ma'ahu illa 12 rajulan. فأتاني رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا جاسم من النوم فقال يا ابن اليمان قم فانطلق إلى عسكر الأحزاب فانظر إلى حالهم. Huzaifa yake cewa a daidai lokacin da Banu Quraiza din sun nemi warware alkawari, sun warware alkawari, za su kawo ɗauki, an tura al'umman musulmi mafi yawa a can. Yake cewa annan nasa tafarraku, waɗanda suka rage tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya zama cewa an neme su an rasa su. Falan yabqa ma'ahu illa 12 rajulan. Huzaifa yake cewa iya abin da shi yake gani mutum nawa suka yi saura? Mutum 12. Wannan yake nuna ma dole ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a yaƙin Ahzab ya zama yana cikin waɗanda suka shiga lissafin menene masu gadi ɗin. Ya zama dole shi ma yana kai da kawo gurin gadi ɗin. Wanda Huzaifa ya ce ina bacci ma'aiki ya tada ni cewa akwai buƙatar ka tashi ka je ka ga me yake ya al'amarin mushrikan Makka yake ciki. Malam gangaren Haisami yake cewa rawahul Bazzaru wa rijaluhu thiqatun. Wannan hadisin ba kawai natsi ba ne na tarihi. Wala Allah wani ya ce kawai kun kawo abin da malaman tarihi suka faɗa, tarihi ma ai ruwaya ce, akwai buƙata a tantance shi. La, wannan duka ruwayoyi ne menene ingantattu a mahangar gangaren Al-Haisami. Wannan yana nuni da ishara da tsananin halin da ake ciki a irin wannan yanayin.
Wani abu ne mai sauƙi fa su Amru su iya tsallakowa fa da taimakon munafukai. La wala Allah, wani zai ce kana ta cewa da taimakon munafukai, alhali mu ba mu ji ana cewa fa munafukai su suka taimaka musu suka tsallako. Wala nan gaba zan yi ishara da nuni a kai. Muka je hadisi mai namba 10,155 daga Nana Aisha, take cewa kharajtu yawmal khandaq aqfu atharan nasi fasami'tu wa'id al-ard min wara'i, ya'ani hiss al-ard, فإذا أنا بسعد بن معاذ ومعه ابن أخيه الحارث بن أوس يحمل مجنه. Wannan Nana Aisha tana gaya mana gungun farko na al'ummar musulmi. Take cewa na fita ina bin sawun mutane. In mun kalla duk masu ruwaya ɗin nan, me suke ce mana? Nasu kawai suke ce mana fa. Ba sa so su ba mu labarin su wane ne. Ibn Umar yake cewa na haɗu da nasu. Huzaifa ya ce muna tafarraƙan nasu. Nana Aisha ta ce ta bi asarun menene nasu. Wannan yake nuna ma ba a faso a baka labarin su wane ne. Masu ruwayar ba sa so su ba da labarin suwa da suwa suka haɗu da su. Kamar yadda mu ma a wannan bahasi ɗin ba ma da wani alaƙa da su wane ne aka haɗu da su. Take cewa ina bin sawun mutane, sai a bayana kawai na ji kamar ƙasa tana menene, wani motsi na mazaje. Ina juyawa sai na ga Sa'ad ibn Mu'az ne, tare da shi akwai ɗan ɗan uwan shi Haris, wanda yanzu tana gaya ma gungun farko na cikin al'umman musulmi da wani sura ta gansu da ta fito. Ɗaya daga cikin abin da a zaman da ya gabata na fara ishara da nuni a kai shine masu neman uzuri duk suna neman uzuri ne fa, suna so su je su kare menene mata da yara fa. Wanda a nan duk halin nan da ake ciki, ita na Aisha tana da bajinta da jaruntar da tana da buƙatar menene ta fito.
Na'am.
Wala Allah wani zai ce eh, wannan abin da kake faɗa bajinta da jarunta, ka annahu kana so ka ci wata bajinta ta da jaruntar da a wannan lokacin fa ba kowa yake da ita ba. Ita da kanta take ba da labarin, ku bari ku je cikon ruwaya ɗin. Yanzu gungun farko kaga gungu ne da ga halin da menene ta tarar da su.
Na'am.
A cikin ruwayar ta ci gaba da cewa faqtahamtu hadiqatan fa idha fiha nafarun min almuslimina wa idha fiha Umar ibn al-Khattab wa fihim rajulun alayhi tasbighatun lahu. فقال عمر ما جاء بك؟ لعمري والله إنك لجريئة وما يؤمنك أن يكون بلاء أو يكون تحوز. فما زال يلومني حتى تمنيت أن الأرض انشقت لي ساعة إذن فدخلت فيها. Take cewa da ta biyo ta ci gaba da abin nan, sai ta shiga cikin wata gona. A cikin gona sai ta tarar da wani gungu na al'umman musulmi a cikin gona din. Wa idza fiha Umar ibn Khattab, Umar ibn Khattab yana cikin wannan gungun da ta tara. Wa fihim rajulun alaihi tasbighatun, akwai wani mutum da shi kuma zaka iya cewa hular shi ta rufe mishi menene kanshi. Faƙala Umar, tana shigowa a cikin gona ɗin da lambun, faƙala Umar ma ja a biki, me ya kawo ki wannan gurin? La'amri, na rantse da Allah, innaki lajari'atun, tabbas ke lallai kin yi menene, kina da jarunta da ƙarfin hali irin wannan halin da ake ciki, har ya zama cewa wai har kin Fito daga gurin da kike har kin zo a menene a wannan lambu. Wanda wasu ruwayoyi suna ishara da nuni da cewa tana can fa tare da waɗannan matan da suke a wannan gurin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai tsaro da ya ba da. Amma ta ga tana da buƙatar ta bi menene sahun maza. Me ta rinka bin sawunsu? Me yasa take da buƙatar ta bi sawunsu? Yake cewa kalmomi ga mai jin larabci zai fi ga innaki lajari'atun. Lalle tabbas ke in sa hatta ibir jaruma ce. Wa zai baki lamuni da tabbacin cewa bala'i ba zai auku ba, ko kuma menene watsewa ta game gari ba za ta auku ba? Ka annahu ishara yake cewa wannan halin da ake ciki, ni me yasa nake karanta, ina so in sawwara halin me ya auku ne a ruwaya din. Bala'i shine akwai tsammanin fa al'umman musulmi mai ƙarfi a daidai wannan lokacin za a ci nasara a kansu. Shine menene bala'in hazima kenan. Tahawuzu menene fararul am, kowa da kowa zai gudu malam. Wannan me yasa na kawo ta? Khalifa Umar yana so ya sawwara muku cewa yaƙin Ahzab shi kan shi me yake tsammani ne? Yana jiran ko dai a yi galaba akan al'umman musulmi ko kowa da kowa menene ya gudu.
ya watse
Ta ce bai gushe ba yana yi min faɗa, yana zargina, har sai da na ji ina ma ƙasa a wannan lokacin za ta dare in shige a cikinta. Wannan wane ne? Khalifa Umar. Wallah Maulana, in ka hada da abin da ake faɗa lokacin hijira ya auku, in ya zama haka yake kallon wannan yaƙi ɗin, wannan yana suranta ma wani hali al'ummar musulmi ke ciki. Ta nan ne za ka gano darbata Ali yawmal khandaq afdalu min ibadati saqalaini. Me yasa Ali dukan shi ƙari akan ikhlasin Imam Ali? Ya maza suka kasance a wannan lokacin waɗanda suke a gurin khandaq ɗin?
Na'am.
Shine ana jiran ko dai hazima ko kuma menene?
Tarwatsewa.
Tarwatsewa. Nana Aisha take cewa farafa'ar rajulu at-tasbighata an wajhihi fa idza Talha ibn Ubaidillah فقال ويحك يا عمر إنك قد أكثرت منذ اليوم وأين التحوز أو الفرار إلا إلى الله تعالى. Take cewa mutumin da ya sa hula ya kare kanshi sai ya ɗaga fuskar shi, sai na ga ashe Ɗalha ne, Ɗalhatul khairi ne. Sai yake cewa wai haka ya Umar, kai canka a yau ɗin nan ka yawaita magana cewa ko dai a yi nasara a kanmu ko kuma mutane su gudu. Akwai wani abu guduwa illa menene za a gudu zuwa ga wane ne?
Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala. Ka annahu malamai suke cewa ka annahu Talha yana so ya sassauta mana na Aisha cewa Yanayinta, kar ki ji tsoro, kina jin Umar yana cewa ko dai hazima ko guduwa fa.
yanayin da ta shiga.
La, ba maganar guduwa, ba maganar hazima. In ma za a gudu, za a gudu ne wane ne? Ilallahi subhanahu wa ta'ala. Wato ba gudu, karki ɗauka yana nufin za a gudu ne wancan guduwa. Wasu malaman suke so su ce Talha yana so ya gaya mata su a nan suna da wani aiki ne da suke yi fa, waɗanda suka gudu su ba sa cikin wannan hisabin. Wannan da malamai da bayanan da suka yi, wannan ni ba shi ya dame ni ba. Kawai ni muhimmi ni me nake so in ayyana a nan, yanda Khalifa Umar ya rinka kallon me yake aukuwa a Ahzabu ɗin nan, cewa yanayi ne da tsammanin a ci nasara akan al'umman musulmi na firgicin da suka shiga ko a gudu yana da menene mai ƙarfi. Amma daidai wannan lokacin masu neman uzuri suna neman za su je su duba gidajensu ne.
Wala Allah wannan zai fi bayyana ma mutum a lokacin da ya san, wato ya ga wannan yanayi din daga manyan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, zai bayyana mashi ma'anan wannan aya din da kuma cewar da take yi, wato tsoro ya sa wala Allah.
Sosai mana. Ya mana ya kai balagal hanajir malam, zukata sun kai zuwa ga makogaro malam.
Gangaren yake cewa rawahu Ahmadu wa fihi Muhammad ibn Amr ibn Alqama wa huwa hasnul hadith wa baqiyatu rijalihi thiqatun.
Na'am.
Wannan hadisin menene? Hasadan ne.
Na'am. Gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai su malam su ɗora daga inda suka tsaya insha Allah. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna tattaunawa ne akan yaƙin Ahzab da muhimman abubuwan da suka faru a ciki. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Wannan lokaci ne na karɓan saƙonninku da kiraye-kirayenku. Muna fatan samun kiraye-kirayenku da kuma saƙonninku insha Allah. Gafarta malam, muna muku barka da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka da Malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su yi ɗora daga inda suka tsaya.
To Malam Shamsu, kafin ya zama na yi ta'aliki, a taimaka a haska mana Majma'uz Zawa'id ne da Manba'ul Fawaid na gangaren Alhaisami.
Na'am.
A nan da littafin da muka haska ɗazu daga shafi na 136 zuwa shafi na 138.
Na'am.
Wanda kaga a nan muka kalli wannan ruwaya ɗin tana ƙara bayyana muna halin da aka samu, wannan ne da malaman suka rinka cewa bala'i ya yi bala'i, ko kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta mana da cewa zukata sun kai zuwa ga maƙogwarai.
Mm. Mm.
Muka zo ruwaya ta gaba, Malam Baihaqi ya zo da ibara ɗin da wata sura da tana da ban tsoro insafi.
Na'am.
Muka kalli abin da ya kawo hadisi mai namba 18,320. Za a taimaka a haska mana shi. Muka zo gurin da yake ba da labari, ya ce falamma shtaddal bala'u ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi nafaqa nasun kathirun wa takallamu bi kalamin qabihin.
Mm.
Falamma ra'a rasulullahi sallallahu alaihi وسلم ما فيه الناس من البلاء والكرب جعل يبشرهم ويقول للذين ويقول والذي بنفسي بيده har zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Imam al-Baihaqi yake cewa falamma ishtadda bala'u, lokacin da bala'i ya yi tsani, ala nabiyya akan ma'aiki wa ashabi, nafaqa nasun kathirun,
Mm.
mutane masu yawa da suke tare da shi sai suka shiga sahun menene? Munafukai.
Munafukai.
Wa takallamu bi kalamin qabihin, suka yi magana mummunan magana.
Mm.
Lokacin da ma'aiki ya ga haka, so yana da buƙatar yanzu ya kwantar musu da hankalinsu ko kuma ya dawo da su zuwa cikin menene? Hayyacinsu.
Ke kuma ɗaga ruhiyan waɗanda suke da imani.
Waɗanda suke da imani ya ƙara ɗaga su su yi sama.
Mm.
Wannan Imam al-Baihaqi yake wannan bayani ɗin, wanda ina ya zo a taimaka a haska mana as-Sunanul Kubra na Imam al-Baihaqi ne, bugun majalis ɗin Da'iratul Ma'arif ne, wacce take a Hinda Hyderabad, bugu na farko shekara ta 1344. Littafin na da juzu'i 10, juzu'i na 9, shafi na 31. Wannan yana ishara da nuni da a dunkule hali da aka samu, wanda kuma yana ƙara bayyana mana abin da Alƙur'ani ya faɗa, wanda ba na tsammanin wani ya yi mai naƙadi. Wani abu ne na farko ayoyin Alƙur'ani ne, wanda ya sa Alƙur'ani yake cewa sun wa Allah alƙawari amma kuma suka juya. Ƙari akai ruwayoyi ne da a duniyar malaman sunna ruwayoyi ne sun inganta, kuma ba na tsammanin akwai wanda ya bahasi akan yaƙin Ahzab ba a ce sai ya ce an girgiza girgiza, illa kamar yadda muka faɗa, ba kowa ba,
Na'am. Na'am.
ba kowa ba ne.
Duka ruwayoyin nan da muka karanta suna ishara da nuni da cewa akwai waɗanda ko gezau, waɗanda waɗannan ko gezau ɗin to su ne ya zama cewa nauyin yaƙi ɗin ya zuba a kansu.
Na'am.
Wannan girgizar da aka yi, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun yi ishara da nuni da malamai sun yi ishara cewa lokacin da Banu Kuraiza ɗin suka yi hammi, suka yanke hukuncin za su kai ma Madina hari, ma'aiki ya kwashi wata runduna. Wasu malamai suna cewa rabin runduna al'umman musulmi a gurin menene su je su ba Madina kariya.
Na'am.
Wannan al'umman musulmin, wannan rundunar da suka tafi, wanda malamai sun yi kowa da yadda yake ruwaito suwa aka tura ne da kuma adadin waɗanda aka tura, wanda akwai Zaidu a ciki. Wasu malamai suna cewa da sojoji runduna 200 aka ce ya je ya kai ɗauki. Almuhimmin wannan yunƙurawar da waɗanda ma'aiki ya tura suka yi, sai ya zama cewa ya dawo da Banu Ƙuraiza cikin menene hayyacinsu, da cewa wannan abin da suke tsammani na za su kai ma Madina hari da sun samu shirikan Marka su tsaya su gama musu wannan aikin, in sa hatta ibir yanzu wani abu ne da ba zai yi ba.
Hayyacinsu.
Wannan kaga wannan al'ummar musulmin da suka je suka kai wannan ɗaukin sun taka rawa a wannan guri ɗin ba ta wasa ba. Saboda babban abin da ake ji tsoro na Banu Kuraiza, sun isar musu da saƙon cewa wannan abin da kuke hammi da guri na ya iya aukuwa ba ya da sauƙi. A daidai wannan hali ɗin da wannan surar dai da na bayyana, yanayi ne da munafukai da masu cuta a zuci sun samu aikin yi.
Na'am.
Tunda har ta kai ga cewa Khalifa Umar yana ganin cewa kawai abin da ake jira ko dai hazima ko kuma menene, kowa da kowa ya gudu. Huzaifa yana gaya mana kowa ya watse ba wanda yake tare da ma'aiki a wannan lokacin, a waɗanda suke a bakin Handak ba mutum 12 ba.
Na'am.
Ibn Umar yake ce mana ya kai ma'aiki na ce mai ka gaya musu ina umurta su su dawo, an kasa saurara shi. Wannan yana nuna ma wani abu ne mai sauƙi munafukai da masu cuta a zuci yanzu su zo su samar da menene, su haifar da fauda da dajja da hatsaniya. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka haifar, sai suka ɗarraha cewa sulisi 1/3 ɗin abin da Madina take samarwa a ba mushrikan Makka da sunan a yi sulhu da su, su yi menene, su koma.
Wato na tattalin arziki kenan.
Na tattalin arziki.
A taƙaice dai sun sallama.
Yawa. Wannan me ya janyo waɗannan masu cuta a zuci su kawo wannan shawara ɗin a wannan lokacin? Wannan halin da suka ga al'umman musulmi suna ciki. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da buƙatar ya zai yi ta'amuli da gogayya da waɗannan matsalolin guda biyu da suka auku. Banu Ƙuraiza mun faɗa ya tura wasu da kuma an warware matsalar Banu Ƙuraiza. Yanzu wannan watsewa ɗin shi ma dole yana da buƙatar wani sanadi. Wane ne sanadi? Waɗannan dai muminan da suka wanzu, waɗanda suke koke zau. Wannan yasa ɗaya daga cikin wanda ya ɗauki nauyi a wannan aiki ɗin akwai Imam Ali alaihi salam. Ɗauki wannan thikil da wannan nauyi ɗin. Ɗaya daga cikin kuma wani abu da ya ƙara dukan al'ummar musulmi shine Sa'ad ibn Mu'adh da ya zama cewa aka harbe shi. Wannan ya sa malamai a daidai wannan lokacin, musamman a makarantar mu, cewa wai da gaske ne mushrikan ne suka harbe shi ko kuma la akwai hannun munafukai a cikin gida. Tunda shi in muka kalli yaƙin Ahzab, Wani yaƙi ne da an shirya shi shiryawa da ana fuskantar al'umman musulmi, yaƙi ne kala-kala aka yi ba. Akwai yaƙi na tattalin arziki a ciki. Daidai lokacin da al'umman musulmi suna ƙoƙarin ganin lokaci yayi da za su inganta tattalin arzikinsu, akwai buƙatar a hana su inganta shi. Sannan an yaƙe su da cewa ba abinci, kuma ana halin yaƙi ba maganar a aje zuwa neman abinci daga waje. An yaƙe su da cewa wani daga waje ba zai kawo muku ɗauki ba. An yaƙe su a cikin gida, munafukan cikin gida da masu cuta a zuci sun haifar da fauda da dajja.
Muna da kira, gafarta malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Muna muku barka da zuwa Alwilaya TV Hausa.
To Allah shi gafarta malam, sannun ku da aiki, an wuni lafiya.
To alhamdulillah, sannun ku da himma, su malam na jin ku, bismillah.
To insha Allah, daman dai sunana Muhammad Bello daga Jalingo, na buga ne in gaishe ku da aiki da kuma ƙoƙarin da su Malam Yusuf suke yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi.
Muna godiya Malam, Allah saka da alkhairi.
Amin amin.
Allah kuma ya ƙara hasken makaranta, Allah kuma ya ƙara fatahi.
Amin.
Ya muna godiya sosai da program.
To masha Allah.
To mun gode ƙwarai.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi.
Muna matuƙar godiya. To Allahumma amin, muna matuƙar godiya Malam Muhammad Bello daga Jalingo, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To al'umma ma'aiki.
Gafarta malam kamun okay to.
To amin malam, insha Allah.
To muna godiya ƙwarai.
Tashi lafiya.
To mun gode.
Na ya Allah. E, gafarta malam, kamun ɗorawa muna da saƙo, yana cewa assalamu alaikum, ina gaida mai gabatarwa da kuma shehin malaminmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. So wannan saƙon gaisuwa ne. Kamar yadda muna da mai saƙo na biyu, afuwan ban san ko yana cewa ina ma malam da mai gabatarwa da Alwilaya TV fatan alkhairi, Allah ya karɓi sa'ayi ya kuma ƙara hasken makaranta.
Na lokacin su ne malam.
Daga Ibrahim Muktar Charanci, idan na karanta abin gan daidai, wala Allah sunan ganin daidai. Na'am gafarta malam, muna matuƙan godiya sosai.
To Malam Shamsu, shi har a wannan zamani ɗin da yake wani lokaci nakan ɗan buga misalin siyasa in wuce da na faɗa ba hasina ba na siyasa ba ne. Har a wannan zamanin ɗaya daga cikin shirin da in aka yi ma ƙasa shi ko aka yi ma wasu al'umma shi, masu shirin wani lokaci za ka ga suna ganin kamar wani abu ne da sun riga sun ci nasara. Shirin da ko a wannan zamanin in aka yi, akwai irin wannan shirin da aka yi ma yaƙin Ahzab. Saboda yaƙi ne mai ɓangarori mabambanta,
Wanda yake da sarƙaƙiya ta kowace jiha ana ƙoƙarin gamawa da muminai.
sarƙaƙiya ta kowace fuska. Yawwa. Wanda in muka ɗauki yaƙin kwana 12 da aka yi,
Tsakanin Iran da haramtacciyar ƙasar Isra'ila.
kaga yana nuna cewa menene wani abu ne da yaƙin cikin gida ne. Wannan yasa kuma ɓarna na cikin gida ya fi menene na waje da ya yi.
Na waje.
Wannan yasa ana farawa suka fara ka annahu suka kai ga zuwa ga menene natija.
Natija.
Illa kawai sun yi lissafi ne a wasu mutane da ba su san juyayyu ba ne ba, da ba su san su ba, alhaku wal insafu ba su san su ba. Sai ya zama natija ta zama menene akasin abin da suka nema.
Akasi. Wanda sulka ke cewa muna ma Allah godiya da ya sanya maƙiyanmu suka zama wawaye.
Almuhimmu la insafi insafi, saboda wannan mutane suna rigima da wasu ne da ba su san su ba insafi. Wannan tsakanin baka guda biyu banda alaka da shi. Muhimmi ni me nake so in ce, ko a wannan zamani ɗin irin salon yadda aka yi yaƙin Ahzab yaƙi ne da to in ba waɗanda ake yaƙan suna da shiri mai kyau ba da kuma Allah ya sa musu hannu ba, to an gama da su.
Na. A lissafin zahiri
A lissafin zahiri ya kamata a ce menene an gama da su.
an gama da su.
Matsalar da mushrik daga nan munafukai da masu cuta a zuci sai suka ce to fa yanzu halin da ake ciki gashi an shiga tsoro, bala'i ya kai bala'i, ya kamata fa a zo a yi sulhu fa. Ta yaya al'umman musulmi su sallama 1/3 na dukiyarsu ga mushrikan Makka, mushrikan Makka su kwashe kayayyakinsu? Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a nan gurin sai ya shawara da shugabannin Ausu da Khazraj.
Kuma ya sani ba za su taɓa goyon bayan wannan ba. Ya ce ya kuke gani? Suke cewa ba mu goyi baya ba. Shikenan, wannan wutar ta mutu. Wannan shine kira'ar da muka yi imani da ita a matsalar masu cuta ne a zuci suka kawo wannan shawara ba. Ma'aiki kuma bai karɓe ta ba, kuma illa tun da sun kawo shawara kar ya ce shi kaɗai ba za a yi ba, su ce to bala'in da ake ciki ga mafita an kawo, ya ƙi karɓa. Sai ya wajjaha maganar da za ka iya cewa su ne dai manya a cikin menene mutanen Ansaru ɗin, su ne dai shugabannin Ansaru, wanda in ma ba da dukiya za a yi, asalin abin da za a ba da mafi yawan shi nawa ne na Ansaru ɗin ne. Kuma daidai da tsarin wancan lokaci ɗin, abin da waɗannan manyan suka yanke yana da kima da daraja a gurin Ansaru ɗin. Ma'aiki kawai sai ya mai da magana ya zuwa gare su, suka ce lallai bai yi ba. Daga nan sai ma'aiki ya zama cewa wannan mu'amara ɗin, wannan kutun gwila in saka ta'ibir ya ruguza shi. A nan akwai abin da cewa al'ummar musulmi suna da buƙatar tsakanin mushrikan Makka su samar musu da Yahudawan Banu Quraiza, su sama musu da menene matsala. Saboda me ya ba mushrikan Makka ƙarfi? Wannan warware alkawari da haɗin gwiwar da aka yi tsakaninsu da Banu Quraiza. Kuskure ne al'ummar musulmi fa su ƙyale wannan haɗin kan da wannan surar da yake ya ci gaba da gudana a wannan yaƙi ɗin fa. La, akwai buƙatar al'ummar musulmi su samar da wani abu da zai samar da matsala tsakanin Banu Quraiza da mushrikan Makka. Wannan nan gaba zan zo in yi ishara da nuni ya zo a kan shi, amma a lissafi yana nuna cewa al'ummar musulmi a yi musu wannan tsarin kawai su zuba ido su bar su da wannan hankali na hukunta cewa ma damar za su iya ruguza wannan haɗin kan da yake tsakanin su, su samar da hanyar da addini ya yi imani da ita na haɗa menene ruguza wannan. A nan ne sai wanda yake malamai sun ambata shi, nan gaba za mu ambata, wanda bai daɗe da shiga musulunci ba, sai ya ɗauki wannan aiki ɗin. Cewa yana da buƙatar ya sa Banu Ƙuraiza su sake hisabi da lissafi ba. Cewa yanzu kun ga dai halin da yaƙin nan yake tafiya. Al'umman musulmi ƙarshe in suka yi nasara, mushrikan Makka suka kwashe kayansu suka tafiyarsu, ƙarshe za su bakku menene da su? Yanzu ku kuna da buƙatar wani damini, kuna da buƙatar wani abu da zai tabbatar da cewa idan aka gama yaƙin nan, al'umman musulmi suka fuskanto ku, mushrikan Makka ba za su tafi su bar ku da al'umman musulmi ba. So kuma wani lissafi ne da in aka yi musu za su ga, musamman ma tunda sun yunƙuro da kuma cewa mushrikan Makka ɗin nan sun kasa tsallaka rami ɗin nan. Kwanaki aka yi ana ta menene, ana ta musanya na abin harbawa, amma dai sun kasa su tsallako. Wannan shubha ɗin ko kuma wannan gaskiyar da wannan musulmin ya gaya musu ya sa su cewa eh wallahi ya kamata fa su sake lissafi fa.
Muna da kira kafarta wala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Muna muku barka da zuwa a Wilaya TV Hausa.
Alwulaya.
Na'am, idan kuna da sautin mu muna jin ku, su malam na jin ku.
Allah karim.
To wayan ta yanke, muna matukan godiya kamar yadda muke fatan insha Allahu za a ƙara gwada kira ɗin. Muna da sautin ku, idan kun ƙara kira insha Allah za ku iya ba da taku gudunmawa kai tsaye. Na'am, gafarta malam.
Yau to Malam Shamsu, lissafi yana nuna cewa ya kamata wannan haɗin kan da suke tsakanin Banu Kuraiza da mushrikan Makka al'umman musulmi su girgiza shi.
Na'am.
Da kuma wani abu da yake waƙe iya ce haƙiƙa. Cewa a dawo da su cikin hayyacinsu. Tunda Banu Ƙuraiza ɗin me yasa suka karɓi cewa
Muna da kira ga
la mushkila lokacin su ne.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikumussalam, muna da sautin ku, muna muku barka da zuwa. Bismillah, su malam na jin ku.
An wuni lafiya?
Alhamdulillah, sannun ku da zuwa.
To alhamdulillah, muna kawo gaisuwa ga Sheikh Yusuf Judi, muna jin daɗin wannan karatu da muke saurari.
To na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
An wuni lafiya?
Alhamdulillah, su malam na jin ku, su malam na karɓa gaisuwan da kuke yi.
Wannan sauraron tasha da muke yi.
Na'am.
To muna godiya ƙwarai da kasancewa da mu.
A kai mana gaisuwa wajen su sai.
To insha Allah. To muna godiya ƙwarai malam.
To muna matuƙan godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, gafarta malam.
To abin da nake so in ce shine lissafi yana nuna cewa ma dama al'umman musulmi za su iya raba wannan, su kawo ma wannan haɗin kan Banu Ƙuraiza da mushrikan Makka ta hanyar gaskiya da daidai, suna da buƙatar su yi wannan.
Na'am.
Saboda wannan zai taimaka gurin rage ma yaƙi ɗin zafi. Wannan yasa ɗaya daga cikin sahabbai ya ɗaukan ma kanshi aiki, musamman wanda yake sabon shiga ne, sabon karɓar musulunci ne, wanda yana da sauƙi Banu Ƙuraiza su tsaya su saurare shi. Cewa kuna da buƙatar ku sanya lissafi fa. Yanda al'amurra suke tafiya, ni ba ina cewa kar ku yaƙi al'umman musulmi ba, la ku yaƙe su. Amma ta yaya za ku samu tabbacin idan aka gama yaƙi nan mushrikan Makka ba su ci nasara ba, suka tafi suka bar ku da al'umman musulmi? Ta yaya za ku samu tabbacin ba za su je su bar ku da al'umman musulmi ba? Kuna da buƙatar wani abu da zai ba ku tabbacin cewa fa a bisa ƙaddara ba a ci nasara ba, tunda lissafi yana nuna kun yunƙuro an dawo da ku, su kuma sun kasa tsallakawa. Wannan yana nuna cewa ƙarshe a kwana a tashi fa za su iya gajiya su kwashe kayansu, musamman ma zai zama mutane da abincin da za su bashi da dawaki da suke tare da su ba su yi ma wannan yaƙin irin wannan shirin ba. Ta yaya za ku samu tabbacin ba za su tafi su bar ku da al'umman musulmi ba? Wannan shi ma yana daga cikin abin da insafi ya taka rawa a wannan yaƙi ɗin.
Na'am, gafarta malam, da yake lokaci ya riga ya yi mana halin shi, idan Allah ta'ala ya nuna mana zama na gaba sai zama na cewa su malam sun dora daga yadda suka tsaya.
Ba mu da gaggawa malam, muna da rai da lafiya, zama mai zuwa ma kammala.
Muna matukan godiya da waɗannan bayanai naku. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi ya mai da ku gida lafiya. Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, da ni Shamsuddin Abdullahi Talatan Mafara da na gabatar muke muku fatan alkhairi. Sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.